Adamu Bura Potiskum. A matsayinka na matashi kuma ɗan siyasa daga jihar Yobe, ka ce kana da bayani ko ra'ayi kan sabuwar majalisa ta dokoki ta jihar Yobe da kuma wanda kai kake ganin ya dace a naɗa ya zama ko a zaɓe shi ya zama kakakin majalisar. To, muna jin ka, me kake son faɗa ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, mai wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Na so na yi amfani da wannan dama, man Nasiru, na yi wani ɗan tsokaci a dangane da wanda ya kamata a zaɓa a matsayin spika, wato kakakin majalisa na jihar Yobe. Alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji, kowaye yana son a kawo mutumin da zai haɗa kai da gwamnati da yan uwansa 'yan majalisu don kawo ayyukan alkhairi a jihar Yobe, don kawo ci gaba a jihar Yobe. Muna da tabbacin cewa insha Allahu wanda ya kamata a kawo, bai kamata a kawo gura gurbu ba, waɗanda suke da zuciya biyu ba zuciya ɗaya ba, kuwa za su zo don wani ya yi sponsorin ɗinsu kullum su ringa da hayaniya da rikici saboda kar ayyuka ma su yi a jihar Yobe ko a galibin mai girma gwamna. Wannan ba za mu yarda da shi ba, kuma in Allah yarda babu ranar da wannan abun zai faru da ikon Allah. Wanda ya kamata ya zama kakakin majalisar jihar Yobe, ba wanda ya cancanta wanda ya kai Honorable Awwal Isa Bello Dancuwa, wanda ya goge a majalisa. An zaɓe shi deputy speaker daga 2011 zuwa 2015, an sake zaɓensa deputy speaker daga 2019 zuwa yanzu. Duk da ma dama Allah ya ji kan Honorable Alhaji Isa Bello Dancuwa, wato ma'aifin Honorable Awal Isa Bello, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a 2006 lokacin yana deputy speaker. Ba irin gwagwarmaya da ba a yi da shi ba. Ya ba da gudunmawa a jam'iyya 100%, ya ba da gudunmawa a gwamnati 100%, ya ba da gudunmawa a majalisa 100%. An ce kyan ɗaya gaji ubansa, sai ga Honorable Awal Isa Bello ya gaji halayyar ma'aifinsa. Duk inda ka same shi za ka same shi da dattaku, ba shi da record na cin amana, ba shi da record na yaudara, ba shi da record na ƙarya, ba shi da record na babakere da handama a zauren majalisa. So Awal Isa Bello ya cancanci ya zama kakakin majalisar jihar Yobe saboda dukkan wani quality da ya kamata ya zama yana da shi. Mu maganar da muke maganar a ce a kawo daga guri kaza ko a kawo daga guri kaza, a duk abin da zai zama alkhairi ko daga ina ne shi muke so a kawo, wanda za su taimaki haɗa kai da gwamna a ci gaba da ayyukan da aka yi na baya, a ƙara bujuro da wasu ayyukan alkhairai. Wannan shine fatan da muke yi, shine kiran da muke yi ga duk mai kishin jihar Yobe, mai kishin ya ga gwamnatin jihar Yobe ta ci gaba wajen bujuro da ayyuka, wajen kyautatawa talakawa. Muna fatan ranar da aka rantsar da 'yan majalisu, ranar muna fatan a rantsar da Honorable Awali Isa Bello a matsayin speaker na jihar Yobe. Awali Isa Bello nan yana da presenting Mamuda constituency ne, amma wallahi man Nasiru, dukkan jihar Yobe ba dan local gamma da zai ce ya taɓa magana a Awal, Awal ya mar wulakanci ko bai saurare shi ba. Baya ɗaukan kansa a iya constituency Mamuda constituency yake aiki, yana ɗaukan yana aiki ne a jihar Yobe gaba ɗaya. Ba ranar da Honorable Awal Isa Bello zai ci amanar mai girma gwamna Mai Mala Buni ko ya ci amanar 'yan uwansa 'yan majalisu wanda aka zaɓe su tare. So muna fatan Allah tabbatar mana abin da ya fi alkhairi a jihar Yobe, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah sa mu dace, man Nasiru.
Yau wato Adamu Bura Potiskum, akwai wasu jihohi da sun fara naɗa wasu mukamai, amma ba a je ga manyan mukamai irin 'yan majalisar zartarwa na jihohin ba, wato kwamishinoni. Ba mamaki akwai abin da kake so ka faɗa ana.
Mana su daga lokacin da mai girma gwamna ya rusa cabinet Yobe gaba ɗaya har zuwa aka zo aka rantsar da shi, muna fatan idan ya tashi yin cabinet ya kamata ya tsaya ya duba kar a yi kuskure irin na baya, kar a kawo mutane maciya amana, man Nasiru, kar a kawo cabinet mutanen da ba sa ƙaunar mai girma gwamna, kar ya kawo mutanen da zama ma ba sa yi a jihar, kar a yadda a kawo cabinet mutanen da kullum kullum abin da suke gaya wa al'umma masu ba komai suke samu a gwamnati ba. Akwai irin su, man Nasiru. Kar a yadda a kawo maciya amana, akwai irin su a na baya, man Nasiru. Yaya za a yi a ce wai cabinet? Me yasa ake cabinet? Kwamishinoni da muke da su akwai kaɗan daga ciki wanda su ne za a iya cewa suna.
Zaune da Mai Mala amana 100%. Babu yanda za a yi duk abin da zai taɓa Mai Mala su bari, ko kuma wani abu da zai zo ba za su iya tarewa ba, sai an tashi an je gabansa a matsayinsu na kwamishinoni. Mulkin siyasa ba sarautar gargajiya ba ne. Duk wanda bai yi daidai ba ya kamata a canja shi. Muna buƙatar canji a cabinet this time around. Muna buƙatar a kawo mutane 'yan siyasa, mutanen kirki, amma kar Allah Ubangiji ya ba wa mai girma gwamna dama da zai kawo mana mutanen da za su ci amanarsa, su ci amanar talakawan jihar Yobe. Akwai wasu kwamishinoni, akwai wasu mutane wanda suke cikin gwamnati wanda mun san su, mun san abubuwan da suke samu, mun san abubuwan da suka yi investing. Dama ba talaka ba ne a gaban saman nasu. Mun san waɗanda in sun bar gaban gwamna ma zagin sa suke. Don haka this time ba maganar daga kafa a kowane ne. Tun daga 1999 har zuwa yau, man Nasiru, ko girgiza ba mu taɓa yi a jam'iyyar ba. Akwai wanda aikin gwamnati ma suke, man Nasiru. Yanzu ka duba irin su babu wani Dapchi, ka duba irin ƙoƙarin da yake yi da irin abin da yake tarewa mai girma gwamna. Ko me ka bawa irin wannan ba za ka ce ka yi asara ba, dan in ka baka bashi ba ma yayi, balle in ka bashi abin da zai yafi abin da ake tunani. Don haka wannan Nasiru, muna da mutane wanda mun san ba mutanen kirki ba ne. Babu amfanin dawo da mutanen da ba mutanen kirki ba. Wasu banda ƙarya ba su da aiki. Idan gwamna ya fita daga jihar Yobe, man Nasiru, za su fita su bar garin. In sun ji zai dawo su dawo. Sa'an nan a ce wai an danka muku amana kuma ku ce kun riƙe amana. Ka duba yanzu kamar irin su Dr. Garba Iliya. Mutum ni na dan daɗe ban ga mutumin da yake da haƙuri da dattaku ma irinsa ba. Dan dattaku irin na Dr. Garba Iliya, babu ranar da zaka je kullum maganarsa maganar ayi haƙuri, kullum maganarsa a ƙara goya wa mai girma gwamna baya akan ayyukan da ya yi don a ƙara samun fiye da wanda ya a baya. So irin waɗannan mutane ne, man Nasiru, wanda ya kamata mai girma gwamna ya kamata ya riƙe su. Akwai mutane wanda cin amanar da suka yi wa gwamnan ma har ya ɓaci, amma a karo na biyu, man Nasiru, akwai mutanen da za mu kama sunansu, da a ciki akwai wanda tsohon kwamishinoni ne da aka sauke, sa'an nan akwai wanda kuma a cikin gwamnati suke, akwai wanda kuma 'yan siyasa ne, akwai waɗanda shugabanni ne. Insha Allahu a tattaunawar mu na karo na biyu, man Nasiru, za mu kira sunayen mutanen da suke cin amanar mai girma gwamna, suke rashin kyautata mai girma gwamna. Insha Allahu a karo na biyu akwai mutanen da za mu kira sunansu. Wallahi man Nasiru, ba mu ƙara ɗaga ƙafa a dukkan mutanen da muka san ba sa ƙaunar talakan jihar Yobe, cin amanar mai girma gwamna suke yi. Insha Allah a zantawa na gaba za mu kira sunansu da ikon Allah, man Nasiru.
Adamu Bura, zai yi wuya a ce a yi mulki na tsawon shekaru 4 ba a samu waɗanda suka taimaka wajen ayyuka masu kyau a koma wace jiha ba. To na tabbatar jihar Yobe ba za a rasa irin waɗannan mutane da suka yi aiki mai kyau ba, waɗanda a gaskiya in an haɗa gaba ɗaya aka ce wasu wasu yi ƙoƙari ba ko akwai wasu da ba a gamsu da su ba, kamar ba za a yi wa waɗannan mutanen adalci ba.
Akwai ciyamomi wanda suke ƙoƙari, ciyamomi na local government. Akwai wasu daga ciki wanda suke ƙoƙari sosai, suke yin abin da ya kamata a ƙananan hukumomin su, kuma suke kare martabar mai girma gwamna Mai Mala Buni. Kamar ka kira, akwai Honorable Salisu Muntari, shine ciyaman na Potiskum local government. Akwai Alhaji Gwani Bare, shine ciyaman na Fune local government. Sa'annan akwai Alhaji Dala Mala, ciyaman na Gujba local government. Sa'annan akwai Alhaji Madu Guru, ciyaman na Nguru local government. Sa'annan akwai uwa uba super chairman, wato Honorable Alhaji Muhammad Dan Dubai, wanda shine chairman na karamar hukumar Tarmuwa. Daga zamansa chairman, kafin ya sauka a bashi riko na wata 6, ya ba da kyautan mota ƙwaya 16 a mutanen da suke ƙananan hukumomin su, 'yan siyasa wanda suke ƙaunar mai girma gwamna da jam'iyyar APC. Sa'an nan Muhammad Dan Dubai a harkokinsa na kasuwancinsa da yake yi, duk abin da ya san zai kare martabar mai girma gwamna Mai Mala, yana ƙoƙarin ya ga yayi a kodayaushe. So irin su Muhammad Dan Dubai mutane ne wanda dama ya kamata ce suna kusa da mai girma gwamna, don kullum ƙoƙarin su dama su tare masa, ba komai sai an zo gabansa ba. Muhammad Dan Dubai yana wannan ƙoƙarin a kodayaushe, man Nasiru. Sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna fatan mai girma gwamna irin waɗannan mutanen ya kamata ya ƙara riƙe su da hannu bibbiyu. Mutane ne na Amana, bayan da za a yi su juya mar baya ko da gwamnati ko ba gwamnati. Irin su ya kamata kowane mukami yau ka ɗau Alhaji Muhammad Dan Dubai ka bashi, wallahi tallahi baka faɗi ba. Yana taimakon mutane yadda ya kamata, ba sai ma mutumin local government ɗinsa ba. The whole Yobe, duk wanda ka je wani abu ya haɗa shi da Muhammad Dan Dubai, so zai gaya maka cewa Muhammad Dan Dubai dattijo ne ko masoyi ne ga mai girma gwamna Mai Mala Buni. Irin su ne mai girma gwamna ya kamata ya riƙe hannu biyu, don a yaushe abin da zai taimake shi zai taimaki talakawa shine a gaban su man Nasiru. Muna fatan Allah ƙara haɗa kawunan mu, Allah kuma ya ci gaba da taimakon su akan abubuwan da suke yi na alkhairi.
Zantawa da matashin ɗan siyasa a jihar Yobe, Adamu Bura Potiskum. Mun gode ƙwarai, sai wani lokacin Allah ya sake ba mu dama.